To fa, asirin wani informer ya tonu. Shi dai wannan informer kuma mai garkuwa da mutane, lalle mutumin ƙauye ne kamar yadda aka saba. Abin da zai baka mamaki, shi dai wannan informer lalle ya baro ƙauyen da yake zaune ne, inda ya dawo ƙauyen su Alhaji Shu'aibu, inda ya zo yana yin CID domin ya tabbatar shin Alhaji Shu'aibu yana nan ko baya wannan gari. Daga kuma baya sai ya tabbatar lalle Alhaji Shu'aibu na nan. To amma kuma daga baya mutane lalle suka gane cewar wannan ba su yarda da shi ba, suna ganin cewar baƙo ne. Domin dai ka ga da baƙo duk inda ya shiga za ka ga an karɓe shi hannu biyu-biyu, har a ɗauki gurin kwana a bashi. To a wannan zamanin namu yanzu al'amura sun riga sun canza, ba irin da ne ba. Duk wani abin alheri wanda ka ga fiyayyen halitta ya ce lalle mutanenmu su aikata shi alheri ne, to lalle an samu mutanen zamani sun riga sun lalata shi. Domin yanzu daidai da sadaka wani lokaci idan ka ɗauka ka ba makafi ko guragu, sai ka ga an iya samun matsala sanadiyyar wannan. To shi yasa kake ganin da dama yanzu mutanenmu suna son su yi aikin alheri, to amma suna jin tsoro saboda irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Kamar dai yadda kuke gani, shi dai wannan kasurgumin ɗan ta'adda ya ce lalle wannan Alhaji Shu'aibu, shi Alhaji Shu'aibun bai san shi ba, amma kuma shi yana nan ya san Alhaji Shu'aibun kuma ya sa mishi ido, har ma ya zo yana yin CID domin su samu su sace shi. To amma yanzu lalle wannan Alhaji Shu'aibu Allah ya tsare shi, Allah kuma ya ƙara kiyaye shi kuma kiyaye sauran al'umma waɗanda 'yan bindigan nan suke yunƙurin su ɗauka ko kuma su kai musu hare-hare. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci waɗannan ɓarayin dajin idan asirinsu ya tonu an kama su, za ka ga jami'an tsaro suna tambayar su shin nawa ne aka ɗauka aka ba su lokacin da aka je aka yi garkuwa da wani. Sai ka ga kuɗi da za su ɗauka ɗan ƙalilan za ka ji suka ce aka ɗauka aka ba su, ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Domin dai kamar da wannan ya faɗa, ya ce a cikin garkuwar da suka yi akwai wadda aka sace wani Alhaji, aka karɓi kuɗin da ya kai kimanin miliyan 2, amma abin da aka bashi a ciki shine 20,000. Yanzu ya karɓi 20,000, ya riga ya cinye ta tuni, ya riga ya manta. Amma yanzu wannan hukumar da ya sa kanshi a ciki, in ya sake yanzu sai a kashe miliyan 10 bai fita ba. Domin duk wanda aka kama shi da wannan laifi na garkuwa da mutane, na farko idan talakawan gari ne ma suka kama shi, ba jami'an tsaron 'yan sanda ba ko sojoji ko civil defense, a ƙarshe ma za su iya halaka shi. Domin yanzu a ƙasar nan tamu babu wani abu da ke sanadiyar rasa rayukan mutane kullum lallai daga harkar garkuwa da mutane, ina ganin sai kuma harkar tuƙi, tunda ko da wani lokaci yanzu a ƙasar nan namu shi ma kakan ji shugaban direbobi ko kuma shugaban kare haɗura na ƙasa yakan faɗa cewar lallai a shekara an samu kimanin mutum dubu kaza waɗanda suka mutu sanadiyar haɗarin mota, wasu kuma suka ji munanan raunuka. To duk irin waɗannan suna faruwa. Abin da zai baka mamaki shine mutanen mu ko da wani lokaci dalilin da yasa suke shiga matsala shine kowa baya son ya bi ka'idar da aka shimfiɗa. Ko su waɗannan motoci da kuka gani da mashina da aka yo mana, duk an yi shi ne domin mu samu sauƙi. Domin dai mu zamanin iyayenmu da kakanninmu kowa ya san babu irin wannan wayar hannu, sannan motoci ma babu su. Abin da aka fi sani shine jaki ko raƙumi shine ake hawa domin tafiye-tafiye. Shi ko jaki ko raƙumi sai ka ga an ɗauki shekaru baka ji labarin cewar lalle ya kashe wani ba, domin dai tafiyar da za a yi da shi mafi yawanci ana tafiya ta cikin hankali. Yau kuma ko da a ƙasa kake tafiya, in dai zaka dinga fita da gudu, to lallai zaka iya zuwa ka tuntuɓe ka faɗi, wanda zai iya sa lallai ka rasa ranka. To barantana mota an yi ta ne domin sauri, maimakon a dinga tuƙa ta a hankali. Wannan ko da kuskure aka samu irin wannan, zaka ga ba a salwantar da rayuwar al'umma ba. To amma mafi yawanci abin da ke damun mutanenmu shine gaugawa. Inda ya kamata ka je cikin awa 5 a kan mota, sai kuma ka ce a'a, a motan again za ka dawo da wannan lokaci ya dawo cikin awa 2, inda za ka ɗibi mota kai ta kudu, kuma sannan ka cika ta dam da mutane, a ƙarshe sai ka je duka ka halaka da mutane. Domin yanzu a ƙasar nan tamu an sha zuwa a yi haɗarin mota, ka ga mutum 30 ko 50 gaba ɗaya a wayannan motoci duka sun mutu, ko ɗaya bai tashi ba. Sannan sai ga an zo an ɗaga hannu ana kuka. Idan ka shiga mota, in dai har kana da hankali, ka ga direba yana gudun da ya wuce ƙa'ida, a matsayinka na mai hankali sai ka mishi magana gaskiya, ka ce ya rage wannan gudu. In kuma direban ya ga ba zai rage ba, kai tunda kana da hankali ka san abin da ya kamata, yau ba mutuwa kai ba.
Ko mummunan ciwo aka ji maka, idan aka je asibiti, ɗan kuɗin motar da zaka ɗauka ka bayar daga nan ma inda ya fi ko'ina nisa, daga arewa zuwa Legas, gaba ɗayansa ba zai wuce 50,000 ba. Yau idan aka kai ka asibiti, idan aka yi maka wani ciwon, lokaci ɗaya likita zai iya cewa a bashi miliyan 1 ko miliyan 2. Kowa san dai abin da ke faruwa yanzu duk ƙasar nan namu, ba abin da ya fi lafiya tsada. To don haka kawai ka ce ya sauke ka, idan bai sauke ka ba wannan, idan ya sauke, idan bai rage gudu ba, to ya sauke ka. Idan ya sauke ka, ka je ka nemi wata mota ka shiga wadda ka san cewar lallai ba za a yi wannan guje-guje na hauka da kai ba, domin irin wannan haɗurɗuran kullum nan shi ma sai an waye gari ya kashe mutane. Sannan waɗannan 'yan bindigan waɗanda ba su da ƙa'ida, su ma haka kullum za ka samu suna kama mutane suna kashewa. Sannan jiragen ruwa shi ma ana yawan samun cewar mutane su je su cika shi ya wuce ƙa'ida, shi ma yana sanadiyyar kashe mutane da dama. Kullum abubuwan da suke faruwa kenan a ƙasar nan tamu. Kuma mafi yawanci duk abin da ke jawo shi lallai shine rashin bin ƙa'ida da ake yi. Abin da zai baka haushi yanzu, shi wannan ɗan bindigan yanzu yana zaman lafiyansa, ya jefa kansa cikin fitina saboda menene? Ya samu kuɗi. Kuma duk wannan kuɗin za ka ga an ɗauka an ba su, kuɗin nan baya musu maganin komai. Kuma duk wanda ka ga yana wannan harka ta garkuwa da mutane, lallai akwai rashin tunani a tattare gare shi, domin duk wanda ya san ya kamata kuma ya san cewar ko da 'yan sanda ba su kama shi a nan duniya ba, lallai idan ya mutu akwai Allah. In dai har ya yarda da haka, to lallai ba zai saka shi wannan harka ta garkuwa da mutane ba. Yanzu ko kai ba malami ne ba, lallai kana bibiyar abubuwan da malamai suke faɗa na tsawon rayuwar nan, tun daga kan mutuwa da zuwa zaman kabari da hisabi da za a je a yi maka. Kai ka tsaya ma kullum kai sallah da duk wani abu da Allah ya ce ka yi. Kai idan ka yadda malamai suke bayani na abubuwan da za su biyo baya, abubuwa ne ba ƙanana ba. Duk mai hankali tunanin wannan kaɗai ya ishe ka a rayuwar duniyar nan, barantana har ka ce bare ka je ka ɗauki kayan wani. Yanzu zama wannan duniyar tamu da muke ciki, na farko idan har kai ba attajiri ne ba, ba mulki gare ka ba, dama zamanta ba daɗi ake ji ba, barantana dama ce ta fito a talaka, a ce kuma ka je ka yi wannan mummunan aikin a talaucin, kuma shi ma baka samu kai walwala a duniya ba, an kama ka an kai ka gidan yari an tsare ka, shi ma ƙunci cikin ƙunci. Ni yana ganin wannan ba ƙaramar takura ne ba. Duk irin kuɗin da za a ce ka neme su, sannan idan asirinka ya tonu daga baya wannan kuɗi zai zo ja maka matsala. To ni ina ganin haƙura da neman wannan kuɗin lallai shi yafi alheri. Abin da zai baka haushi, ɗan Najeriya ko da wani lokaci shi bai ƙoƙari ya ƙirƙiro wani abu nashi wanda zai amfanar da al'umma, amma idan Turawa suka yi ƙoƙari suka ƙirƙiro wannan abun domin su amfanar da al'umma, shi kuma ɗan Najeriya za ka ga duk wata hanya da zai bi ya ha'inci a cikin wannan abu, lallai sai ka ga ya bi wannan abu ya ha'inci a cikinta. A shekarun baya da suka wuce, kwata-kwata da in ka ga bindiga daga hannun ɗan sanda sai soja sai kuma moba sai dai kuma wani ma'aikacin gwamnati wanda ya shafi riƙe bindiga. To amma yanzu ban san ya aka yi ba, gwamnati ta riga ta yi sakaki, bindiga ta yi yawa a hannun mutane. Yau sai ka ga yaro yayayye ɗan shekaru 20 wai shi ma ya riƙe bindiga, wai Allah Allah yake shi ma wai ya je ya samu kuɗi. Abin da ke faruwa kenan, ya je ya kama mutane ya ta kashewa. Sannan kuma shi idan an kama shi baya son ya mutu, amma kuma kullum gurin da yake da garin Allah ya waye ya kama mutane ya kashe, saboda tsabar zaluncin da muke fama da shi a ƙasar nan. Abin da zai baka haushi shine kullum za ka ga su kansu shugabannin nan suna yaudaran talakawa akan cewar lallai idan sun hau mulkin ƙasar nan tamu za a samar da tsaro 100%. To amma menene, idan suka hau mulkin sai ga wannan maganar kwata-kwata mantawa da ake da ita, ba ma a taɓa tunawa da ita, lallai sai lokacin wani zaɓe idan ya zo. Yanzu dai kun ga Tinubu ya shekara 2 yanzu akan wannan mulki, yanzu kuma yana nan duk wani shirye-shirye wanda ya san zai koma kan kujerarsa ya shekara 8 yana yi. Abin da zai baka haushi, ka ga dai a mulkin nan nashi na farko talakawa sun sha wahala matuƙa. To duk wannan wahalar da muke gani yanzu mun sha a mulkin Tinubu ƴar kaɗan ce. Duk lokacin da aka ce maka yanzu mun zaɓe shi karo na biyu zai zarce, to wahalar da za mu sha sai ta linka wannan sau uku ko sau huɗu. Domin ga misali guda zan baku, ga abin da ya faru kwanan nan a Lagos. Kuna ganin da aka zaɓe shi ya shekara 4 lafiya lau da mutane. To amma yanzu da aka zaɓe shi ya shekara na takwas ɗin, kuna ganin abin da ya aikata mutane. Yanzu ya tabbatar cewa saura shekara 2 ya sauka a gwamnan Lagos, kuma ya san cewar idan ya sauka yanzu sai dai in zai fito takarar shugaban ƙasa. Shi ko takarar shugaban ƙasa ba jiha ɗaya ba ne kaɗai za a zaɓe ka, a duk Najeriya ne. Ko da jiha ɗaya inda kai mulki sun ce ba za su zaɓe ka ba, lallai idan ka fito takarar shugaban ƙasa, sauran jihohin za su iya zaɓar ka. Kuna ganin inda ya kama kasuwar mutanen mu 'yan arewa Inda aka hira da wani tsoho, ya ce lallai su tun shekaru da dama, tun gurin yana daji, lokacin akwai giwaye da birai da menene, ya ce suka yanki wannan guri suka gyara har gurin ya dawo birni. Amma yanzu gashi wannan yaron da yake an haife shi kwanan nan ya zo ya karɓi mulki a jihar Legas, duk dukiyarsu ya biya lalata musu saboda tsabar zalunci. Wanda yanzu a cikin mutanen da ya wannan ruguzau din, idan da a ce yanzu su ma daga cikinsu Allah zai ba wani ya hau mulki, a kama gidan uban shi a rushe ko gidan uwar shi, shi ma ba zai taɓa son haka ba. To amma kuma gashi shi abin da ya zo ya musu, wanda kowa san wannan ba adalci ba ne. Abin da zai baka haushi, mutanen nan ko notice ma ba a ba su ba, haka aka dinga bin gidajen su ana rushewa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Yau 28 ga watan 8 na shekara ta 2025, hukumar Katsina State Community Watch Corps, wadda aka fi sani da suna C-Watch, ta garin Danja Local Government, ta kama wani mutum wanda take zargin shi da wasu laifuka. So amma dai yanzu za mu ba shi dama ya yi bayanin abin da ya aikata da bakin shi. Me sunanka?
Sunana Bilyaminu.
Bilyaminu. Ɗan ina ne kai?
Ni ɗan Maraba Yakawada ne, ƙauyen Maraba Yakawada.
Maraban Yakawada a wace local government kenan?
Local government Giwa.
Giwa Local Government, Kaduna State kenan?
Eh.
Eh?
Eh.
To, kai kana ƙauyen Yakawada ka ce ko?
Eh.
Ya sunan ƙauyen ku?
Gidan Gajere.
Gidan Gajere.
Eh, daga nan ɗin da garinmu rahi ne ya raba.
To, alhamdulillah. A ina aka kama ka?
A wannan gari, wannan.
Wani gari? Dabai?
Dabai.
Dabai. Me ka zo yi a Dabai aka kama ka?
Na zo Dabai, aka yi mun, na yi bayani ya ni ba musulmi ba ne, amma da ni musulmi, kuma tun asali ni musulmi ne.
Eh, to amma me ya kawo ka Dabai ɗin?
Abin da ya kawo ni Dabai, mun zo CID ne.
Ka zo CID? CID ɗin me?
Na Alhaji Sha'aibu.
Alhaji Sha'aibu.
Eh.
Eh, in ka gan shi ko ka yi CID ɗin, me za ku yi mishi?
Sai in koma gida mai in gaya ya sauran, sai mu tafi.
Eh, me za ku yi mishi kenan?
In muka zo, sai mu ɗauke shi.
Ɗauka a matsayin ku na ma'aikata ko kidnapping?
Kidnapping.
Kidnapping ɗin shi za ku?
Eh.
Kamar yanzu kai ɗaya daga cikin 'yan kidnapping ne kenan?
Eh.
To oganka ne ya turo ku?
Eh.
Shi waye ka ce za ku ɗauka?
Alhaji Sha'ibu.
Alhaji Sha'ibu, shi ɗan cikin garin Dabai ne?
Eh.
Ya san ka in ya ganka?
Bai san da ba.
Amma kai ka san shi?
Eh.
A ina kuka san shi?
Yana zuwa kasuwar garin.
Me ya sana'ar shi?
Buhuna.
Buhuna, hatsi?
Eh.
Hatsi, masara, dawa, shinkafa kenan?
Eh.
Wake ko?
Eh.
To, na gane. Kamar yanzu kai kuna da daba kenan?
Muna da daba, amma ba cikin daji ba ne.
Kuna da wani group kenan ko?
Eh.
Waye shugabanku?
Magiwa.
Magiwa.
Eh.
Ku nawa ne a group din naku?
Mu 10 ne.
Ku 10. Kuna da bindigu?
Eh.
Guda nawa?
Wasu ba su da bindiga, wasu kuma suna da su.
Eh, guda nawa ke gare ku a group din?
Guda takwas ne.
Guda takwas ne bindigun?
Eh.
Kai kana da ita?
Ni ina da ita.
Wace iriya ce?
Amma ƙarama ce.
Wace iriya ce?
Ba AK ba ce.
Eh, a group din akwai AK?
Akwai ta ƙwaya ɗaya.
Ƙwara ɗaya.
Eh.
Sauran fa?
Amma babban, wancan babban shi yake ɗaukar ta.
Shi ke ɗaukan AK ɗin?
Eh.
Kai ba AK kake riƙewa ba?
Mm.
Kun taɓa yin kidnapping?
Eh.
So nawa?
So huɗu.
So huɗu?
Eh.
Kuka taɓa yi?
Eh.
Guri na farko ina kuka je?
Guri na farko Gidan Gajere muka fara zuwa.
Gidan Gajere. Wa kuka ɗauka a Gidan Gajere?
Wannan Bitrus.
Bitrus. Kirista ne kenan ko?
Eh.
Kwanan shi nawa a hannunku?
Kwanan shi 5 a hannunmu.
Nawa ya baku kuka sake shi?
Ya ba mu miliyan 2.
Miliyan 2.
Eh.
Kai a cikin miliyan 2 nawa aka baka?
An ban 20,000.
20,000.
Eh.
To Bitrus ya zo kun ɗauke shi har gida kuka zo ka ɗaukai?
Eh.
Kun kashe mutum wajen zuwa ɗaukar shi?
A he daga baya.
Sai daga baya kuka kashe mutum ɗin?
Eh.
Bayan kun koma daba ɗin kuka dawo kuka kashe mutum a nan garin ko koya?
Ya tafi kan hanya.
Ok, akan hanya ne kuka kashe shi?
Eh.
Shi Bitrus ne kuka kashe ko wani?
A'a, shi wancan ɗayan.
To ɗaya wanda kuka kashe?
Eh.
Ka san sunan shi?
Wannan ɗan Hulo.
Ɗan Hulo. Shi kuka kashe?
Eh.
To na ji. Kidnapping na farko kenan. Na biyu fa?
Na biyu sai Gidan Kada.
Gidan Kada. Shi kuma wa kuka ɗauka a Gidan Kada?
Usaini.
Usaini. Kwanan shi nawa a hannunku?
Kwanan shi 7 a hannunmu.
Nawa kuka ansa kuka sake shi?
Miliyan 2.
Miliyan 2 shi ma. Yau 28 ga watan 8 na shekara ta 2025, hukumar Katsina State Community Watch Corps, wadda aka fi sani da suna C-Watch, ta garin Danja Local Government, ta kama wani mutum wanda take zargin shi da wasu laifuka. So amma dai yanzu za mu ba shi dama ya yi bayanin abin da ya aikata da bakin shi. A me sunanka?
Sunana Bilyamin.
Bilyamin. Ɗan ina ne kai?
Ni ɗan Maraba Yakawada ne, ƙauyen Maraba Yakawada.
Maraban Yakawada a wace local government kenan?
Local government Giwa.
Giwa Local Government, Kaduna State kenan?
Eh.
Eh?
Eh.
To kai kana ƙauyen Yakawada ka ce ko?
Eh.
Ya sunan ƙauyen ku?
Gidan Gajere.
Gidan Gajere.
Eh, daga nan ɗin da garinmu rahi ne ya raba.
To alhamdulillah. A ina aka kama ka?
A wannan gari, wannan.
Wani gari? Dabai?
Dabai.
Dabai. Me ka zo yi a Dabai aka kama ka?
Na zo Dabai aka yi mun na yi bayani ya ni ba musulmi ba ne, amma da ni musulmi, kuma tun asali ni musulmi ne.
Eh, to amma me ya kawo ka Dabai din?
Abin da ya kawo ni Dabai, mun zo CID ne.
Ka zo CID? CID din me?
Na Alhaji Sha'aibu.
Alhaji Sha'aibu. Eh, in ka gan shi ko ka yi CID din, me za ku yi mishi?
Sai in koma gida mai in gayawa ya sauran, sai mu tafi.
Eh, me za ku yi mishi kenan?
In muka zo sai mu ɗauke shi.
Ɗauka a matsayin ku na ma'aikata ko kidnapping?
Kidnapping.
Kidnapping ɗin shi za ku?
Eh.
Kamar yanzu kai ɗaya daga cikin 'yan kidnapping ne kenan?
Eh.
To oganka ne ya turo ku?
Eh.
Shi waye ka ce za ku ɗauka?
Alhaji Sha'ibu.
Alhaji Sha'ibu, shi ɗan cikin garin Dabai ne?
Eh.
Ya san ka in ya ganka?
Bai san da ba.
Amma kai ka san shi?
Eh.
A ina kuka san shi?
Yana zuwa kasuwar garin.
Me sana'ar shi?
Buhuna.
Buhuna hatsi?
Eh.
Hatsi, masara, dawa, shinkafa kenan?
Eh.
Wake ko?
Eh.
To na gane. Kamar yanzu kai kuna da daba kenan?
Muna da daba, amma ba cikin daji ba ne.
Kuna da wani group kenan ko?
Eh.
Waye shugabanku?
Magiwa.
Magiwa.
Eh.
Ku nawa ne a group din naku?
Mun 10 ne.
Ku 10. Kuna da bindigu?
Eh.
Guda nawa?
Wasu ba su da bindiga, wasu kuma suna da su.
Eh, guda nawa ke gare ku a group din?
Guda takwas ne.
Guda takwas ne bindigun?
Eh.
Kai kana da ita?
Ni ina da ita.
Wace iriya ce?
Amma ƙarama ce.
Wace iriya ce?
Ba AK ba ce.
Eh, a group din akwai AK?
Akwai ta ƙwaya ɗaya.
Ƙwara ɗaya.
Eh.
Sauran fa?
Amma babban Wancan babban shi yake ɗaukar ta.
Shi ke ɗaukan AK ɗin?
Eh.
Kai ba AK kake riƙewa ba?
Mm.
Kun taɓa yin kidnapping?
Eh.
So nawa?
So huɗu.
So huɗu?
Eh.
Kuka taɓa yi?
Mm.
Guri na farko ina kuka je?
Guri na farko gidan Gajere muka fara zuwa.
Gidan Gajere.
Mm.
Wa kuka ɗauka a gidan Gajere?
Wannan Bitrus.
Bitrus. Kirista ne kenan ko?
Eh.
Kwanan shi nawa a hannunku?
Kwanan shi 5 a hannunmu.
Nawa ya baku kuka sake shi?
Ya ba mu miliyan 2.
Miliyan 2.
Eh.
Kai a cikin miliyan 2 nawa aka baka?
An ban 20,000.
20,000.
Eh.
To Bitrus ya zo kun ɗauke shi har gida kuka zo ka ɗaukai?
Eh.
Kun kashe mutum wajen zuwa ɗaukar shi?
A he daga baya.
Sai daga baya kuka kashe mutum ɗin?
Eh.
Bayan kun koma daba ɗin kuka dawo kuka kashe mutum a nan garin ko koya?
Ya tafi kan hanya.
Ok, akan hanya ne kuka kashe shi?
Eh.
Shi Bitrus ne kuka kashe ko wani?
A'a, shi wancan ɗayan.
To ɗaya wanda kuka kashe?
Eh.
Ka san sunan shi?
Wannan Ɗan Hulo.
Ɗan Hulo. Shi kuka kashe?
Eh.
To na ji. Kidnapping na farko kenan. Na biyu fa?
Na biyu sai gidan Kada.
Gidan Kada. Shi kuma wa kuka ɗauka a gidan Kada?
Usaini.
Usaini. Kwanan shi nawa a hannunku?
Kwanan shi 7 a hannunmu.
Nawa kuka ansa kuka sake shi?
Miliyan 2.
Miliyan 2 shi ma.